Sharifun, wanda ya ce shi sharifi ne, aka shafa ba a samu nasaba zuwa ga ɗaya daga cikin wannan ba, duribat uddima hatta ya qaribu ila al-maut, a dake shi har yayi kusan mutuwa. A Jos za da kiwo su kenan. Ka san mu a cikin wannan iskancin neman shariftakan Jos ya fi bambanci. Irin ɓangaren arewa arewa maso yamma, mu ce Zaria, Gusau, abinda ya shafi haka har zuwa Nijar, su kuma gausawa aka ba su. Wannan gausi ne, wannan ma gausi ne. In wannan gausin ya yi hidima a ƙarƙashin wannan, ya ce to daga baya shi kuma wancan ya masa mubaya, shi ya zama gausin, shi kuma ya zama yaronsa. In ya ƙi kuma a yi faɗa a rabu, gausaye sun zama biyu. Wancan ma ya ɗauki rai, shi ma gausin ne. Duk rashin hannu ne, ba hannu a kansu ne, ba hannu a kansu ne. Duk mutumin da ya tafi a cikin ma'arifa ba hannu a kan shi, ba abin da ba zai faru ba. Zai ga waɗansu abubuwa, abin da ya ganin gaskiya ne, wayanda suke gaba da shi sun gani sun wuce wannan kujeran gaba ɗaya. Kujeru ne wanda suke yawo. Idan ya ƙaƙabe ya makale ya ce shi a kai yake, to shi ya azabtu, ya azabtar da mutane. Haka abin yake. Allah ya kiyaye. Su ne mu kuma nan yadda aka jona mana kira. Yan mutum ya yi mafarki ya ce ya ga sai da tuna faɗi mutu zahara, ya ce ta naɗa mara rawani, saboda haka shikenan ya zama sharifi. Shikenan ta kama shi ta shafa markai, shikenan ya zama sharifi. Abin ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ba na musun akwai sharifai, mun sani akwai wa'inda ma su sharifan ne ba su san su sharifan ba ne. Akwai wanda gidan suka danne nasban saboda kar yaran su fito, kar su fito su yi wannan kwakwazon, in sun je can sa amfana. Akwai da yawa, mu mun sani akwai su da yawa, amma aksari kun san me yasa nan din suka fi yawa? In ka je gidan mutane dan ka ba su wahala, ya ce baka cin miyan kuka, shinkafa da taliya kake ci da kaza. Mafiya yawa akan ciki ne da hidima, mafiya yawa. Mafiya yawa akan wannan ne, saboda su wahalar da kai, su karɓi. To kuma abin ba haka abin yake ba. Ita ai ba za ka san na gaskiyan ba, na gaskiyan ai sai ya zo kuma karyata shi. Ka ji bala'in abin yanda yake kenan. Wanda na ƙaryan ya zo cutar da kai, na gaskiyan ya zo ya ka kore shi. Kaga su ai suka ja. To shi yasa abin yake zama bala'i. Amma iyayenmu suna jura da na gasken da na ƙaryan, kowa ya zo iyayenmu kai su ce sun yadda. In dai ya ce shi sharifi ne, su ce sun yadda, sai a zauna lafiya. Mu kuma mu ce za mu yi keke da keke, domin zamaninmu na keke da keke ne, to sai kuma mu sha wahala. Ka ji yanayin yadda abin yake. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu dacewa. Duk wanda zai zo ya cutar ba na gaskiya ba ne, Allah ka nisantar man da shi. Allah na gaskiyan ka ba mu ikon tsayawa a kai, tare da koma na ƙaryan ne ya zo maka, in kai masa mu'amala da na gaskiyan ne a wajen Allah ka ci, ka ci. Shi yasa iyayenmu suka fi mu imani. Amma mutum ya zo maka ne, wani ya zo waje na, sai na ji ya ce shi fa ba abin da yake so, sai ya faɗi irin abin da zai ci. Sai na ce kwana nawa za ka yi? Sai ce wallahi bai san ranar tafiya ba. Na ce a shirya, faɗa min rana. Bakunci kwana 3 ne, shine sunna. In ka tsallaka to gaskiya dama ka zo da matarka, to dan baka abin da zaka dinga ci kai da matarka. Kwana 2 ya ce zai wuce, na ce to a zauna lafiya. Na yi masa hidiman da zamar na bashi, na ce gashi. Ya fi lafiya, domin zai sa na tarkoko ne, ya zo zai kallafa mun, bai san yaya abin yake ba. Manyan mu za su iya ɗauka, mu ba za mu iya ɗauka ba. Amma in ka zo za ka iya ɗaukan a ƙa'ida. Shi sufanci abin da yake gwadawa, duk gun da ka je karka ce ga abin da za ka ci, kuma karka zaɓi wajen kwanciya. Abin da ka samu mutanen garin gidan suke da shi, ka je da shi a haka. Kaga akwai wannan shine ɗabi'an Annabi Muhammad. In Sai ai kai ta man Salisu Baffa, wani sharifi ya zo wajen Shehu Abul Fatai, sai aka sa man Salisu Baffa shine hadimi, ya je ya lura da shi, ya ce: "Tal itini bi warqa aktubu laka albarnamij lit-ta'am." Sai bayan Salisu Baffa ya zo nan, da ya zo ya ce: "Fi saba an tati ni bi laban al-khalis ma ad-dajjaja mashwiya." Da ya gama, sai ba Salisu Babba ya ce: "To, da za ka zo, kakanka nawa ya turo ka da shi?" Ya ce sai ya shiru. Sai ce: "Da za ka zo wajenmu, kakanka nawan ya turo ka da shi?" Ya shiru. Shi ne je gaya wa shi Abul Fata, sai shi Abul Fata ya ce: "Allah ya saka maka da alheri." To an yi da Shehu Ɗahiru, wanda ya zo matsa Shehu Ɗahiru, sai ya ce karɓa carbin Shehu Ɗahiru, sai ya ce Shehu Ɗahiru: "Wai manzan Allah ya ce ka bani." Ya ce: "Ai kuna rabuwa na gan shi, ya ce in ka zo kan baka." A shi kenan ba. Ya ce kuna rabuwa na gan shi, kai ka isa kana ganin shi ka ce shi baya ganin shi? Shi yasa za ka ga duk masu wannan abubuwan da yawa ba sa son Shehu Ɗahiru, ai ba sa son shi, saboda yana ta kuma hakan shine gaskiya, shine gaskiya. Ya taimaki duk, zai taimaki almajiran da suke ƙasa da shi don suna da wayewa na wannan. In ka zo kai bako ne, babu laifi, amma in ka zo kana neman Allah da annabi ne, to ka tsaya abinda Allah ya baka ka ce alhamdulillah, sai ka yi godiya, sai a ji daɗi. Wani in ya zo ma sai a yi, amma ka zo, in ka zo ka ɗora wannan takalifi, haka annabin ya yi? To su a yi a ƙa'ida ahala baitar Rasulullahi ba sa cin sadaka, ba sa cin sadaka, kyauta suke ci. Don manzala sallallahu alaihi wasallam abinda ya dawo, manzala yana neman abinci a cikin gida, sai aka ce: "Menene nake gani kaman wancan?" Sai aka ce: "Ya Rasulullahi, Barira ce ta kawo, aka kawo mata sadakan madara." Ya ce: "Laha sadaqatun walana hadiyatun." Ita an bata sadaka, mun kuma hadiya muke ci. To wanda yanzu shi kuma ba zai iya ware ɗaya cikin biyu ba fa, bai san hadiyan da sadakan ba, shi kowanne ya zo kawai a bashi, ba ma sadaka ba, ko na haramun ne ka kawo mar, ai bai yi ba. Saboda haka waɗansu daga ciki wanda muke mu'amala sun ce idan kun matsa, mu ne muke tallan kakanninku, saboda haka mu ne kamata ku ba mu kuɗi, muna tallan kakanku. In kuɗin muke nema ku biya mu, in kuma muna nema a wajen Allah ne shine, amma ba ku zo ku dal sai kun yi mana lilis mun rasa yadda za mu yi ba. Mutum ya fara shiga yana neman ya ci bashi, Sama'ila kawo min kaji guda 10, ya za mu yi ka bi ni bashi? Haka haka ake yi, haka suna annabi yake babu. Na taɓa gaya muku, na yi wani bincike sai nan shekara 17 ina bincike akan akwai wani gida a nan Jos, a nan layin sarki, gidan ba Hajiya Rabi. A lokacin sai wane da wane abincin silai 15 ne, amma sai ka isa a samari za ka je gidan sayan abinci. Silai 15 ne da kaji ne. In ka ba da silai 15, komi za a zuba maka ne, ba awu ba ne. In aka iba kawai za a zuba maka ne da kaji da shinkafa. Wannan sai samarin da ya isa. In ba ka don silai 15 ɗin wani jarinsa kenan a wannan lokacin, domin taya 185 by 4 naira 20, naira 18 ake sai da shi. Naira 18 ne. Silai 20 muna cin riban silai 2 a ciki. Na sayo na ta yi wa wani abokina, sai ya ce wai zai ci abincin annabi, sai ya ɗauki ramin ya barni da shinkafa. Hai! Wannan ya sa ni na fara research a kan in gane cin abincin Annabi Muhammadu. Na ci yanda abin ya ƙona mun rai, na ce ba yadda za a yi wannan ɗabi'a ya zama ɗabi'ar annabi ne. Wallahi sai da na shekara 17 ina binciken yaya annabi ke cin abinci saboda wannan wahala.
To ya za ka yi ka gallaza wa mutum ka ce sunan annabi ne? Kaga ai dole shi yasa waɗansu gabaki ɗaya suke kore mutane. Ka zo da suran kai jinin annabi Muhammad ne kuma ka azabtar da mutane, bai ba. Ya kamata ka tausasa musu ne su gane ka zo daga babban gida. Haka ya kamata, saboda abin da annabi yake kenan, saboda abin da annabi yake kenan. Kaga idan ka tafi da wannan, to insha Allah bi iznillah za a samu sauƙi. Amma ka zo kana tafiya ce ba ni hulan nan, ni jinin annabi ne, ko ka bani ko in yi maka addu'a ka lalace. Annabi haka yi? Walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu. Ka gani? To a Jos mu mun samu haka. Daga mun je gurare sai ka ji an ce mana ai Sharif daga Jos. In ka zo ka duba mutum ga a garin kuma ba wanda ya san shi a Sharif, sai a ce Sharu daga Jos, Sharu. Sai ka fita za ka gani. Kuma dan iskanci na je na ga samu wani, ina zuwa na ga yana gaisuwa, mai kwanan ka mu gaisa, sai haka baya ba da hannu, wai karkare na shi haka yake shafawa. Eh, akan matsayin sharifi ne. To ba ka ba da raman a shafa sosai ba. To sai na gane, sai na man na ce to a nan ina nan, kai ka san na sani, ko karkaci mutuncin malaman garinsu, ko kuma wallahi na ɗauki lasifika sai na ma ba daɗi. Na ce wallahi kuma sai aka sauke ni kafin a ɗauke ni a maida ni gunda zan zauna ɗakin na zo same shi, kuma malaman garin yankin gurin su aka kawo yake ma haka. Kaga ya za su ɗauki mutane? Za su ji haushi na, ba kuma yadda su yi ni. Eh, ba yadda su yi ni. Eh, amma wannan abin da nake faɗa gaskiya ne, saboda haka a gyara.